A cikin juji sun da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'ulu'u a cikin juji sun da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Allahu mai abun mamaki, al'ajabi ibadallah. Dubu haihuwar Annabi Isa ba uwa ibadallah. Dubu rayuwar Annabi Musa a gidan ado.
To ba manajan nawa muke da shi a garejin nan? Da kai nake ba manaja, na ce ka zo.
Ba mata, ni kake wannan kiran?
Manaja. Ba manaja. Na ce ka zo. Ko ba za ka zo ba ne?
A'a, zan zo. Zan zo baba. Zan zo baba.
Ina jiran ka. Na ce ka zo. Ba manaja, so nawa zan kira ka na ce ka zo? Ƙaraso.
Ba mata. Me yake damun ka?
Na ce ka kalle ni ka sa ƙwayar idonka a cikin nawa. Ni kake bari ba manaja?
Salamu alaikum. Yawwa. Akwai shayi?
Shayi. Ai malam, shayin safe ya ƙare, sai dai ɗora ma wani za a yi.
An ce da. Eh? Kilishi. Kilishi. Wallahi. Ai lokacin da na fita da aka kira ni a waya, na ɗauka na yi magana, na yi magana. Kai har na dai na fidda rai.
Ai ni tambayar ka da nake malam, a ina aka samu kilishin nan? Ka ki bani amsa.
A'a. Wani tsohon abokina ne dai can, ni ina tunani kamar shi. Kamar ba shi ba dai, ko dai ma waye dai. Kilishi ya zo. Kilishi ya zo. Kilishi ya zo. Kilishi ya zo.
Allah sarki. Ya tuna da zumunci. Allah ya saka masa da alkhairi.
Ai zan ta buga waya, na buga lokacin da aka ba, na buga, na buga, ba network, na haƙura. Wataƙila wani alheri zai biyo baya ba.
Gaskiya ne.
To Allah ya amince.
Allah ya sa. Yanzu kai ka riƙe wannan, ba mu wancan mu mu raba ni da ita.
Ba haka ake yi ba, ba haka ake yi ba. Ba haka ake yi ba.
Kai in ka ga abun duniya ka riƙe wannan, mu ka ba mu wancan.
Shi ke Allah ki bari in wani ya ƙara sai a ɗauko wata.
To ba ni. Sai ka cinye wannan. A'a, to mu ba za mu raba ba.
Kai. Amma fa na maru. Haka ba manaja yake da zafin hannu.
Ƙawata, ya kamata a ce ki kira Abba da bawan mata. Ya kamata a ce mu zaga gari, ko ba haka ba?
Na faɗa miki tun shekaran jiya ina ta kiran su. Ba sa ɗauka.
A'a, to ki ƙara trying mana. Ina mai bi su ɗauka.
Tana shiga mana, amma ke ki kira, maybe ke su ɗauki kiranki.
Ƙawata, na faɗa miki tun shekaran jiya na ba da waya ta jingina na karɓi magani.
Kamar ya, me yasa haka, Amira?
Ƙawata, ke kin sani ba zan iya haƙura ba. In ban sha magani ba kin san har masassara ina yi, kin fi kowa sani.
Ƙawata, baba ya hana ni a bani mota, ya hana ni kuɗi. Ƙawata, kike so in yi?
Gaskiya ne, kuma rayuwa sai da nishaɗi. Bari in sake kiransa Abban in ga ko za su ɗaga.
Ki kira ki gani.
Salamu alaiki.
Wa alaikum salam. Ya gida?
Alhamdulillah.
To da fatan dai komai lafiya, kuma da fatan ina ta ma tana nan cikin ƙoshin lafiya.
Inna tana nan lafiya, ni ma lafiya ƙalau, ke fa ya kike?
Alhamdulillah, kowa yana nan lafiya. Kuma da fatan dai harkokinka ma lafiya ƙalau ko?
Komai na tafiya daidai, ke kuma ya naki?
Ni gaskiya ba komai ba ne yake tafiya min daidai.
Subhanallah, me ya faru?
Ka manta? Yau ce fa ranar da kai min alƙawarin za ka zo gidanmu. Ka manta kenan.
Ki kwantar da hankalinki, yanzu na ina gab da komawa gida, daga gida kuma ba inda zan je sai gurinki.
So alhamdulillah, yanzu na warke, na dan fara samun relief. Allah ya kawo mun kai lafiya sai ka zo.
In dai gani na zai sa ki samu sauƙi, to ki sa a ranki yanzu za ki samu sauƙi.
Sosai ma kuwa zan samu sauƙi.
Amin.
Bye bye. Sai ka zo.
Sai na zo.
Duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah ce. Mai kuɗi da talakawa shi ne su ya tantance.
Hello, Rabi?
Wato wani abu da yake bani mamaki. Duk lokacin da na ɗauki waya ina ƙoƙarin in kira ka, sai in ga kiranka ya shigo wayata.
Haba dai Rabi. Ina jin kuma labari kace zaka bani.
A'a. Kai kan na ji ka ce mu akwai ɗanyen labari, me ke tafe da kai?
Yarinya nan ne Salma, yar gidan Alhaji Badamasi. Wajen kawai na mata alƙawari cewa zan zo gidansu. Da ban zo ba shi ne ta fara damuwa. Sai abin ya ban mamaki, wai har taka muke nan?
Kai ma ai ka kamu.
Rabi, kai fa kafi kowa sanin halina. Duk inda hankalin inna ta karkata, ni ma nan hankali na yake karkata. Ko ka manta?
Kuma kana gaskiya ban ga laifinka ba. Allah zai za a wani mafi alkhairi.
Amin. Ina jin ka, wani labari kace zaka bani?
A wannan kuma ai ta wuce.
Kamar ya ta wuce?
Lokacin da ya kamata mu yi ya wuce, wani lokacin sai mu kaka damu.
Ko dai kai ka san wacce take kira na?
A'a.
Rabi'a ce, kuma ni na san dalilin da yasa take kira.
Karki damu a bar suna, na sani baki da laifi. Daina kuka a bar ƙauna, tunda an mana fin ƙarfi. An raba ni da ke kenan, Allah sa haka shi zai fi. Mai rashi na muradina yanzu babu batun zaɓe.
Amma me yasa ba za ka ɗauki wayar ba? Ka mata kawai ka ƙi ta ne kawai.
Rabi, ba za ka gane ba. Maganar Rabi'a fa ba za ta taɓa yiwuwa ba, saboda lokacin da ta bayyana kanta a gare ni, ta riga da ta makara.
Kuma haka ne, amma ka san ita ba za ta fahimci haka ba. Saboda ka san shi so makaho ne, me yasa idonsa a rafe ki?
Haka ne. Abu ɗaya ne zai iya dakatar da Rabi'a daga samun ƙudurinta. Shine in nata ta yi magana da kawu kawai, shikenan.
To amma gaskiya sai da a gaggauta magance matsalar. Ka san irin wannan matsalar da wuri ake magance ta saboda kada ta haifar da wani giɓin kuma.
Insha Allah za a yi ƙoƙarin haka. Ka san me? Yanzu so nake mi ƙoƙarin cika wannan alƙawarin da muka ɗauka na kai wa Salma ziyara.
Mara ka je ka shirya kawai kafin ka zo neman Allah na ɗan watsa ruwa.
To don girman Allah ka shirya yanzu kan na je na dawo. Kai ta cewa kai baka gama ba, kai baka gama ba. Dan Allah ka tashi ka rufe. Ka je yanzu ka shirya.
Alhamdulillah. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah, muna ƙara gode maka bisa irin ni'imar da ka yi mana da kuma nasarorin da muke samu akan ayyukanmu na ba da taimakon maganin gargajiya akan larurorin al'umma. Albishir ga al'ummar duniya baki ɗaya. Cibiyar Alhikima ta ware wani gidauniya ta musamman domin ba wa al'umma masu ƙananan ƙarfi taimako na kuɗi ko na abinci Ko kuma na magani a duk inda kake a faɗin duniya. Alhikima ta fitar da wannan tsari ne akan dandalinta na YouTube channel mai suna Alhikima TV. Mun ɗora sanarwarmu akan wannan shafin, kuma muna sanar da al'umma ga masu buƙatar neman tallafi ko taimako na kuɗi ko na abinci ko kuma na magani, wanda suke so a taimaka musu kyauta fi sabilillahi, za su je dandalinmu mai suna Alhikima TV, za su ga sanarwar da muka ɗaura. Idan suka ɗauki wannan sanarwar, za su ga yadda tsare-tsarenmu yake da ƙa'idojinmu suke na karɓar wannan tallafin. Idan ka cike wannan ƙa'ida, to da izinin Ubangiji za mu tantance waɗanda suka kamata mu ba wa taimako daga cikin wanda suka buƙaci taimako a wurinmu. Za mu kuma sanar da su ne ranar Lahadi 1 ga watan 1 na sabuwar shekara cewa ga waɗanda suka cancanci mu ba wa taimako a wannan lokacin, la'alla kuɗi ne ko kuma abinci ko magani. Amma ƙa'idojin da za a bi wajen cike wannan ƙa'idar yana kan YouTube channel na Alhikima TV. Haka zalika ina amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar jihar Adamawa zan zo cikin garin Jimeta insha Allahu ranar 22 ga watan 12. Zan yi aiki na kwana 3 zuwa ranar 25 ga watan 12. Ina kuma sanar da al'ummar garin Mubi, zan zo cikin garin Mubi insha Allahu Rabbi ranar 26 ga watan 12, inda zan yi aiki na tsawon kwana 6 a cikin garin Mubi. Ni Abdullahi Alhikima ina roƙon Allah ya ƙara taimakon mu akan manufofinmu na alkhairi, kuma duk wanda yake so mu bashi kyauta ta wannan gidauniya ta Alhikima ya tafi YouTube channel mai suna Alhikima TV ya duba sanarwar mu, zai ga ka'idojin da zai cika don mu taimaka masa. Kowaye kuma yana iya dacewa da wannan kyauta da wannan gidauniya ta maƙudan kuɗaɗe daga Alhikima insha Allahu Rabbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic, ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene. A jihar Kano muna Zoo Road, daidai Shoprite, ɓangaren Lilo na yara, saman bene, Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a Gadan Malale, Bureau, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza, daidai Rond Point Police Secor, jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa, Benin Alhaji Usman Giwa, saman bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga, kusa da babban masallacin Izala, cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jinjina suna tabbata ga mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, Mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon ƙoda, da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center wadda take da babbar reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta ƙware, take da ƙwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da ƙwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ƙa'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niamey. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu a halin na yanzu, mai magana Gambo Karmami, jihar Kano, wannan aka fi sani da ɗan Borno. Allah mai girma da ɗaukaka, mahaliccin maganin kowace irin jinya, a yau ma ya kawo mu don ƙara bayyana maganin cutar nan ta HIV. Wasu sukan ce mata larura mai karya garkuwar jiki, wasu sukan ce mata cuta ta alaƙaƙai, wani yanki zaka ga suna ce mata cuta ta sida, wani gurin kuma sun fi saninta da larurar cutar ƙanjamau. Mu Allah ya sanar da mu maganinta. Wannan asali maganin gadarsa muka yi. Allah cikin ikonsa, in har mutum mai larurar ya amfani da maganin, Allah cikin ikonsa, to maganin yana ratsa asalin jininsa da ɓargonsa, cutar ta kasance tarihi a tare da shi. Waɗanda Allah ya jarabce su da wannan larura ta HIV tun daga kwana 1 har zuwa shekara 20, to ba ma yanke kokwanton magani matuƙar muka ba su. To da yardar Allah muka ɗau wannan maganin muka ba su, Allah cikin ikonsa maganin zai ratsa asalin jikinsu ya kasance garkuwa a tare da su. Sannan ɓangaren rigakafin cutar HIV, to Allah cikin ikonsa in har mutum ya amfani da wannan maganin a ɓangaren larurar rigakafin HIV, maganin yakan kasancewa rigakafi a tare da shi. Da shi da larurar HIV sai dai ya ji ana tarihinta cikin yardar Allah. Yaro ko babba wannan Allah ya jarabce su da larurar cutar sikila, duk irin daɗewarta, da yardar Allah muka ɗau wannan maganin muka bashi, Allah cikin ikonsa cutar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Waɗanda aka haife su da sikila, yara ƙanana, Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka ba su na sati 4, da yardar Allah maganin yana kasancewa tarihi a tare da su a ɓangaren cutar sikila. Da yardar Allah magani ɗum jiɓeɗa a nani belɗum e majum, ɓe laati tarihi en gari ma. Babban adres ɗinmu yana a garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa. Ana neman mu a can idan har buƙatar hakan ma ta tashi.
Mazauna birnin Kano, muna nan a unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola. Mazauna garin Gombe, muna nan a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar. Mutanen da suke zaune a garin Borno, muna nan a unguwar Gwange, layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
Mutanen Damborot, muna aiki ranar Litinin da Talata kowane sati.
Mutanen ƙasar Chadi, muna nan a garin N'Djamena, daidai Asambile, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
To mutanenmu na Ghana kuma ban manta da ku ba, muna nan a Kumasi, daidai rawul ɗin transformer, muna nan muna aiki kowace rana. Mutanen tarayya Abuja, muna nan a Area 1 Afu, muna aiki ranar Juma'a da Asabar kowane sati.
Iye?
Sannan masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambobi kamar haka. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi ta WhatsApp, muna amfani da lamba Kamar haka.
Maganin ya samu sahalewar hukumomi kala-kala, shi yasa aka yi masa rajista kamar haka. Ga sunan turmus.
A cikin juji.
Ka ko riƙe layin nan daidai kuwa yadda ya ce maka kai?
Haba Abu, ai kin san wannan abun ba abu ne wanda zan yi wasa da shi. Gam na riƙe ta a hannuna.
Gaskiya wannan abun ya ban mamaki. Ka ko riƙe layin nan sosai kamar yadda malam ya ce ka matse ta sosai? Ya ce fa idan ka matse ta fa sosai kamar ka matsa kowa na cikin garejin nan ne.
Abu, sai da na rintse layin nan a hannuna kamar za ta nitse saboda tsabar riƙo. Amma wallahi a tsakiyar mutane a cikin garejin nan, kin san ƙira samudawa ne da shi, da ya zo ya gabza min wani tafkeken mari sai da na kama ganin ƙyalli da walwali a idona.
Kai, gaskiya abin nan ya ban mamaki. Kana ji ko? Ka kwantar da hankalinka. Ba za mu fasa ba. Yanzu malam ya tafi ƙauye, kwana 2 zai yi, jibi zai dawo. Idan ya dawo za a ɗora daga inda aka tsaya. Ba za mu fasa ba har sai mun cimma buƙatar mu.
Ai ni yanzu babban abin da yake ƙara saka ni tashin hankali ma, ban san da wani ido zan kalli ba manaja a gareji ba da yaran da ke garejin.
A'a, kar ka damu. Komawa za ka yi gareji, ka ci gaba da mu'amala ka ta yau da kullum. Kai shiru, ka yi haƙuri har sai malam ya dawo.
A ba manajan nan fa shi mutum ne mai tsoron Allah, saboda haka ba da kowane irin tarkacen abu ne za ka je ka tinkare sa. Ina shakka irin yadda zan je in kalli ba manaja akan abin marin nan da ya mani.
Babu komai, ka ci gaba da zuwa.
Abu, in kwantar da hankali na kamar yaya?
Ya Garzali, me nake kuma a cikin kicin?
Salma.
Na'am.
Wannan abincin da kina haɗa kamar yanzu za a yi wani biki ko suna?
Ba biki ba ne kuma ba suna ba ne.
To na mene ne?
Baƙi zan yi.
Baƙi kuma? Su waye za su yi?
Awwal ne da shi da abokinsa za su.
Shi ne ke haɗa wani abinci kamar wani shugaba?
To ai ni ma a wajena babba ne shi.
Ko?
Ni ka bani hanya zan wuce, zan shiga kicin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Garzali.
Umma.
Ya lafiya?
Lafiya lau wallahi.
To.
Daga kicin nake, Umma. Wai duk wannan sanwa da na ga Salma na yi, wai Awwal ɗin nan take yi ma?
Shi take ma, nan ya ce da abokin shi ma za su zo.
To amma Umma, kuma a ce a rasa wanda za a ba Salma sai wannan Awwalin. Ba shi da komai fa. Me ya ci me ya bata ma?
Kana da hankali ko, Garzali?
Umma, menene rashin hankali kuma?
Ƙarya ka faɗa, dan Awwal yana da abin da kai baka da shi.
Umma, me ya Awwal yake da shi wanda ni ban da shi kuma?
Awwal yana da biyayya, yana kuma da ilimi. Kai ko ka duba yadda kai tsaye kana gaigaya min maganganu kamar ba ni na haife ka ba.
Amma Hajiya.
Sai ka ban wuri. Sai ka ban wuri. Kuma ko ka so ko ka ki, Awwal zai auri Salma. Da ya arziki na Allah ne.
Lu'ulu'u a cikin juji, baki gani bai ga kowa.
Kai, uga, Mustapha.
Uga, na wuni.
Lafiya kalau.
Barka ba.
Ba manaja yana ciki?
Eh, yana ciki, shi ma aike ne in je an so mai katin waya.
Katin waya kuma?
Eh.
Wa zai kira wayar?
Eh, ban dai sani ba dai, na dai ji suna magana, shi ne ce in je an so mai kati nan bakin layi.
Amma baka ji na magana zai kira DPO ba?
A ban ji ba gaskiya.
To shikenan, je ka. Na shiga cakwakiya. Abba, kana ina ne? Ka ji Abba da tambaya. Haba Abba, ka san irin wannan marin da ba manaja ya gabza min a kumatu? Ai dole ne in yi layar zana. Abba, kaga, kana ina kai dai?
Da Allah fito, fito, fito da Allah ka zo mu yi magana. Ka zo mu tattauna Abba. Ina nan baya, da ka fito zaka gani. Shikenan, sai ka zo, ina sauraron ka.
Inna, ni na rasa yadda zan yi da Rabi'a. Tana ta kira na amma ni fa na ki ɗagawa.
Ikon Allah. Wato wannan yarinya Rabi'a, ai na ɗauka da ta ga mun yi burus da maganan nan ta gaji ta haƙura. Sai ba ta haƙura ba ko?
Wallahi ba ta haƙura ba inna. Tun ina gaya mata magana har na ma rasa me zan ce mata yanzu.
Ba komai, kakka damu Auwalu kaji. Zan tafi can ƙauye wajen mahaifinta, kawunka. Zan je in sanar da shi, in ce an maka mata. Ya ba ta haƙuri ta haƙura akan maganan nan, kana ji na ai.
Gaskiya gara dai ki je ki same shi ku yi magana ta ƙyale ni.
To yanzu dai kaga Auwalu, ka baro mutane can suna jiran ka. Ka ji ko? Ka je ka saki jikinka, ka kwantar da hankalinka ka same su. Ka ji ko? Allah Ubangiji ya maka albarka. Allah ya sada ka da alheri. Sharri, fitina da kaskanci na rayuwa, Ubangiji ya baka kariya daga gare su. Allah kada ya sa ku haɗa hanya da tsautsayi da asara, ka ji ko? Allah ya maka albarka Auwalu. To madalla.
Amin, na gode.
Babu ko shakka tabbas. Ka san mace matarka, insha Allah wannan auren sai an yi shi.
An raba ni da ke kenan, Allah sa haka shi zai.
Assalamu alaikum. Amin alaikum assalam.
Muradina yanzu babu batun za.
Ikon Allah, Maryama.
Na'am inna.
Na'am, ke ce tafe?
Ce ina wuni.
Lafiya lau Maryama.
Lafiya kalau Khadija.
Ka san ba zan iya samun kaina ba Rabi, har sai na ji daga gare ka.
Kina ji na ba? Ki kwantar da hankalinki. Nan da ɗan ƙanƙanin lokaci zan cika miki alƙawarin da na ɗauka na sanar da Salma wane ne Awwal a tare da ki.
To shikenan. Na gode sosai Rabi, Allah ya bar zumunci.
Ba damuwa. Sai kin ji ni, insha Allah.
Dama kun san juna ne?
Wannan shine abokin da kake gaya mu?
Awal, wannan ita ce Salmar dama da zaka aura?
Kwarai, wannan shine abokina kuma amina da nake baki labari. Wannan ita ce Salma wacce zan aura.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salma.
Rabi'u! Rabi'u!
Salma, wannan yake faruwa ne dan Allah? Menene? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lu'ulu'u, lu'ulu'u, lu'ulu'u a cikin juji, zubar jadikan juji, ya kutu akan.
Wasu marayu ne, wasu kuma marasa ƙarfi ne. Shin ko ka san me ya mayar da su haka? Mutane da dama suna shiga kuncin rayuwa saboda zalunci. Kai hatta kisan kai ma da kake gani, shi ma zalunci ne.
Jafar.
Ke ba hukuma bace, sannan kuma ke ba kotu bace. Saboda haka baki da izinin da zaki rinka hukunta mutane kai tsaye.
Duk faɗin garin nan babu wanda ya isa ya dakatar da ni idan ina yanke hukunci.
Na fi ƙarfinki.
Wannan abin da ya shafe ka ne.
The drone is shackled, the title is Mendo.
Da baki ɗayan mu nake so mu dawo. Kada ki bari wani abu ya faru da ke a can.
Wane ne yake bibiya ta?
Me ya kawo ka nan?
Saboda ina da ikon zuwa ko ina.
Me alakar wannan da wancan?
Menene abin da ya kawo ku?
Kada kuma yadda mu wawaye mana.
Ko ba ku san kanku ba.
Idan ka ƙara magana sai na fasa maka kai.
Zan ƙara muku akan abin da na baku.
Wane ne ya sa ka aikata wannan ɗanyen aikin?
Ba na son ya wuce yau bai mutu ba.
Wane ne shi?
Zan gano kowa ya shi.
It's a long way to take the adventure forward. Now they advance to be realm.
Babu abin da zan fasa.
Kamar yadda mu ma ba abin da za mu fasa.
Yanzu ba lokacin yin faɗa ba ne, ya kamata ku bari mu yi abin da zai amfane mu mana.
Ya isa ka iya bakinka.
Bindigarki ba za ta taɓa bani tsoro ba.
Ba ni ji nake fa kamar wani abu zai faru.
Ni ma kaina ina jin wani iri a jikina.
Menene yake faruwa ne haka?
Hankalina ya gaza kwanciya.
Hakan me yake nufi?
Ba ma so mu ga ana zalunci.
Kuna kashe duk wani azzalumi kenan?
Dolen ka ne ka gaya min inda ka je ka kwana jiya.
Wallahi malam Musaffa muka je.
To wallahi a uku sai nema ɗaya dole ko dai in tsine maka albarka. Ban fahimce ka ba.
Babu wata matsala.
Sirbato Film Production now bounce back again with the new saga.
Da za a yi mai nasara akan shi.
Da ido na na gan shi a wajen.
Tun ɗazu muke nan ba abin da na gani. Ka taɓa ganin wanda ya lalata min shiri na?
Ki shiga hankalinki.
Kashe shi akai.
Executive producer Lawal Ahmad, producer Haidar SK, screenplay and assistant director Chelsea.
Rosa kai suka sha Alhaji.
Rayuwar mu tana cikin matsala.
An kasa gano mai laifin.
Za a gano wanda yake da sa hannu a cikin wannan abin.
Ba za ki iya gane shi ba.
And directed by Amin Arahus 747, the director with the new idea.
Lokaci yayi da za mu yanke masa hukunci daidai abin da ya aika.
Ya kamata ka sanar da mu.
Mu ma yanzu haka akwai masu farautar rayuwa.
Ku ji da kanku.
Menene ribar ka?
Za mu aika shi ne ba tare da ya farga ba.
Duk wani tarko da ka sani na mugunta zai iya tsallake sa.
Kai Kamis! Jafar!
Jafar! Subscribe on our YouTube channel, Jafar Hausa TV. This movie will come to your way on every Saturday, 8 p.m.
Haba masoyiyata, me yasa kike min rowa fuskar da ta riga ta zama mallaki na?
Kin ja amarya.
Me yake kallo ne?
Kyakkyawar fuskar ka nake kallo.
Babu abin da zaki ce min Aisha. Kin riga da kin cuce ni.
Allah ya Mubaraka ya haƙuri. Ba a san raina hakan ya faru ba.
Aisha bata gaya maka dukkan labarin abin da ya faru ba tun kafin auren ku?
Aisha, ni ɗan uwanki ne. Da mahaifina, da mahaifinki, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Ba rabuwa za ku yi ba, ni za na so dace kin saba. Ki haƙuri, kin ji amarya.
Ta zuciyar ta riga ta cutu.
Ba a fushi da abin da Allah ya kaddara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Shu'umaji. Katiyar iska sai kace gidan malamai.
Babanta ma mutuwa ya huta. Kisan da zan miki mummunan kisa zan miki.
Yanzu Musi za ka iya kashe ni da hannayen nan naka?
Ni da nake a matsayin barista a kama ni da hannu dumu-dumu.
To barista da harkar ta ku duba shi da zuba shi.
Shirin Amarya zai fara zuwar muku ne a ranar Alhamis 5 ga watan Januwari a YouTube channel ɗinmu mai suna Kani Play.
Tuba yakan tsamo mutum daga wuta zuwa aljanna.
Ni na riga na sallama.
Bisa alamu ƙoƙari yake ya ɓuya. So dole ne mu sa shi under tracking duk inda yake mu neme shi.
Amma tun a ofis ɗina na ce muku ɗaya mai account ɗin yana raye.
Wannan ce ta sa muka so mu keɓe da ke domin mu fahimci juna.
Ina so ku yi amfani da ƙwarewar ku ko ku yi touching ɗin mutum ya ansa laifin da ba shi ya aikata ba.
Ni ma kun shigo ku kama ni? To gani, ku kama ni.
Me ‘yata ta yi kuke son tafiya da ita?
Muna bincike ne.
Ba za ka fitar da ita zuwa ko ina ba.
Kwanan mu ɗaya da yin aure bayan ta tare.
Ya tsaya a ce kawai da gajiya an ɗauki mace an kai maka gidanka kuma a ce wai an wayi gari ba a ganta ba san mai ta shiga ba.
Anya ko gidan nan ba a buɗe shi ba?
Ya kamata a je kafafen yada labarai don a yada irin wannan abun ma akan dace a kansa.
Wallahi inda Hindi ta mana kuskure, billahi allazi la ilaha illa huwa sai na kashe
Babu wani kuskure, magana kuma yanzu aka fara yin.
Na shiga uku. Jama'a ku taimaka min dan